Bincike ya nuna cewa Najeriya tana da kaso mafi yawa na yawan mace-macen mata da ƙananan yara. Darakta ta African Center of Excellence for Population Health and Policy ta Jami'ar Bayero ta Kano, Profesa Hadiza Shehu Galadanci ce ta bayyana hakan a taron muhimmancin ƙirƙire-ƙirƙire wajen samar da makoma mai ɗorewa a ɓangaren kiwon lafiya.
Watan bincike ya nuna da yawa daga cikin ƙididdiga da ake yi a koyaushe, Najeriya tana ɗaukan baya. In harka ce ta mace-macen mata, mu ne muke da mai yawa kusan fiye a ƙasa baki ɗaya. In harka ce ta mutuwar yara ƙanana, in harka ce ta malaria, duka Najeriya, watan ƙididdiga yana nuna Najeriya ba ma ci gaba.
Ta kuma bayyana cewa likitoci da yawa suna barin ƙasar nan suna tafiya ƙasashen waje domin su yi aiki a nan.
Haka kuma mun san cewa da yawa likitoci da ma'aikatan asibiti suna barin ƙasar nan da yawa su tafi ƙasashen waje, kuma sau da yawa in sun je ƙasashen wajen nan suna taimakawa harkar lafiya ta ƙasashen waje. Mun san cewa in aka duba watan facilities da suke cikin asibitotuwanmu, mun san cewa ba mu da su isasshe.
A saboda haka ne aka haɗa mutane domin su ƙirƙiri wani abu a harkar lafiya da zai taimaka wa marasa lafiya da sauran al'umma baki ɗaya. Ƙarshe ta bayyana cewa suna da sama da mutane 50 wanda suke da fasahar ƙirƙira ta ɓangaren kiwon lafiya, inda a cikinsu aka ɗauki mutum 14 domin a ba su dama su bayyana abin da suka ƙirƙira.
To shine sai muka samu mutane, kusan yanzu mun samu mutane wajen 50 wanda suka rubuto ga irin ƙirƙirar da za su yi. Daga ciki sai muka samu guda 14 waɗanda yau za su zo, za mu ba wa kowanne daga cikinsu minti 5 su zo su gaya mana menene ƙirƙirar nan da suka yi kuma menene muhimmancin shi a harkar lafiya ta Najeriya baki ɗaya ko ta Afirka baki ɗaya.
Shi ma a nasa bayanin, ciyaman ɗin taron, Profesa Hamisu Salihu, CEO na Center of Research ta Kano, ya bayyana cewa a shirye suke domin su taimakawa mutane a Kano wajen kawo dalilan da suke kawo cututtuka da kuma taimakawa mutane da magunguna tare da magance wa'annan cututtukan.
To, na zo ne daga America. Su Pfizer suka yi min interview a America, muka yi muhawara, kuma suka ce to in zo dan taimaka in buɗe gurin saboda samu a taimaka mutanen Kano wajen samo wato dalilan da ke kawo cututtuka da sauransu, a samu kamar misali magunguna da za su iya taimakawa wajen wato magance irin waɗannan cutukan da ake fama da su, kuma yawan mutuwa da ake, mutane suna mutuwa ba sanin dalilai, mu samo dalilai, sannan kuma a samu yadda za a yi.
Shi ma wakilin shugaban na Jami'ar Bayero, Profesa Mahmud Umar Sani, ya bayyana saƙon shugaban jami'ar, Profesa Sagir Abbas, a yayin taron.
Sakon Vice Chancellor shine muna farin cikin halartar wannan taro wanda daga cikin manyan-manyan center ɗinmu wanda Afirka akan population health and policy suke yi don tabbatar da ci gaban lafiyar jama'a a Najeriya. Wannan abin da ake a wannan karan ana ce mishi Healthcare Innovation Week. An gayyaci zaƙurai a cikin al'umma su kawo idiyoyi ko kuma su kawo wasu hanyoyi da za a samu ci gaba lafiyar jama'a a Najeriya. So muna farin ciki da insha Allahu a cikin wannan za a samu wani wanda zai kawo wani shawara wanda idan an ba shi taimako da tallafawa za a cimma burin rage matsalolin da cikin na lafiya a Najeriya.
Daga ƙarshe an bayyana muhimmancin ƙirƙire-ƙirƙire wajen samar da makoma mai ɗorewa a ɓangaren kiwon lafiya. Taron da aka gabatar a tsohuwar Jami'ar Bayero ta Kano ya samu halartar manyan mutane da dama, kama daga farofesoshi, ɗalibai da sauransu. Hauwa Umar Tela, labaran Muhasa.